Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu nan likitoci suka fitar da rahotanni dalilin rasuwar Muhammadu Buhari, inda likitocin sun yi matuƙar ɗaga hankalin mutane. Sai dai al'ummar arewacin Najeriya da ma na kudancin Najeriya gabaki ɗaya sun ɗau ruɗu, inda wasu da yawa suka fita daga hayyacinsu, inda wasu da yawa suka rasa tunanin da suke yi na game da jin labarin rasuwar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Muhammadu Buhari ya kasance mutum na farko wanda ya kasance yana gwagwarmaya, kuma mutum ne wanda ya samu farin jini fiye da kowane ɗan adam da yake cikin Najeriya. Sai dai Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya har tsawon sau biyu zuwa sau uku. Sai dai abin ya zo da cece kuce, inda Muhammadu Buhari ya ɗauki alkawari, inda wasu da suka bayyana cewa alkawarin fa bai kammala ba, ma'ana bai cika wannan alkawari ba. Sai dai mafi yawancin wasu 'yan Najeriya sun yafe, wasu kuma ba su yafe ba. Mun samu rahotanni daban-daban inda daga rasuwar Muhammadu Buhari 'yan Shi'a sun fara celebration, inda 'yan Shi'a da yawa suka fara wato celebration da party da kuma kodumo, kamar yadda mutane suka faɗa, inda 'yan Shi'a suka fara shirya walima ta ɓangararruka daban-daban, inda wasu da yawa suka dinga yin sallah ba don komai ba sai don su gode wa Allah game da rasuwar ta Muhammadu Buhari. Mutane da yawa suna ta maganganu daban-daban, inda ake ganin cewa 'yan Shi'a bai kamata su yi hakan ba, domin hakan da suka yi tamkar wato suna farin ciki da rasuwar tashi ne. Sai dai wasu da yawa sun fara maganganu daban-daban. Idan muka koma ɓangaren rahotanni kuwa na likitoci, inda suka bayyana abubuwa daban-daban game da rasuwar tashi, inda suka ce tabbas rasuwar tashi ta kusanta ne, ko mu ce ya rasu ne tun jiya, kuma ya rasu ne ba don komai sai don damuwar da take cikin zuciyarsa, inda a koda yaushe har ya mutu ba shi da kalaman da suka wuce illa kalamai guda biyu zuwa guda uku. Kalma ta farko ita ce shine yana ta kiran Allah da manzansa. Kalma ta biyu kuma ita ce al'ummarsa, wato al'ummar Najeriya. Bai san halin da zai mutu ya ba, domin yana ganin cewa shi kaɗai ne mutumin da zai iya gyara Najeriya, har wato halin da talakawan Najeriya suke ciki wato su dawo daidai kuma su dawo yadda ya kamata, kowanne talaka ya dawo yana farin ciki da walwala da jin daɗi. Sannan sai kalma ta uku ita ce wanne abu zai barwa wato ƙasa wanda 'yan ƙasa ba za su taɓa mantawa da shi ba, inda wannan kalma da ya ajiye, wato kamar za mu iya cewa ya rubuta ta a rubuce na cewa wace kalma, wace wani abu zai ajiye wa 'yan ƙasa wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba, wanda shine har ya rasu bai mutane da yawa ba su tabbatar da abin da zai faɗa ba, ko kuma likitoci ba su tabbatar da wace kalma yake nufi ba, ko kuma wannan abu yake nufi da cewa zai rubuta ya ajiye wa 'yan ƙasa, ko kuma zai yi wa 'yan ƙasa wanda 'yan ƙasa ba za su taɓa mantawa da shi ba. Idan muka garzaya ku ɓangaren jana'izarsa, abubuwa da yawa suna ta faruwa, musamman ma ɓangaren jana'izar tashi, inda mutane da yawa suke ta cece kuce, kuma mutane da yawa suke ta maganganu game da rasuwar tashi, inda kamar yadda muka faɗa muku, a yanzu yanzu nan za mu kutsa kai tsaye domin ganin abubuwan da suke faruwa, musamman ma ɓangaren wato jana'izar tashi. Shin a Najeriya za a yi jana'izar tashi, ko a Ingila za a yi jana'izar tashi, ko a London? Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kasance mutum na farko kuma shugaban ƙasa na farko wanda ya fi kowane shugaban ƙasa yawo a faɗin Najeriya, wanda shine kuma shugaban ƙasan da ifi kowane shugaban ƙasa yawo a faɗin duniya, wanda har yanzu ba a tabbatar da ƙasar da za a yi jana'izarsa ba, domin an san da cewa mutum ne wanda yake da ziyarce-ziyarce, kuma mutum ne mai son zumunci, mutum ne mai son lumana, mutum ne mai son zaman lafiya da walwala da jin daɗi, wanda rahin lafiyarsa ta yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, kuma rahin lafiyarsa ta yi matuƙar jijjiga mutane daban-daban. Wannan abubuwa suna ta gudana, inda a yanzu za mu kutsa kai tsaye domin tabbatar da a ina ya kamata a yi jana'izarsa, kuma domin kawo muku rahoton jana'izarsa kai tsaye.